Ke faɗa ma abokina wannan yanzu sai da fita. Shi ya sanya ka ga kai.
Wallahi mata aure ce.
Ko mata aure ce, ni dai sai na jaraba.
Shikenan.
Kin gaba? Kama nan na ga gittawa kawai na ga.
Ni ɗin ni ka gani ka ce kana so, ni za ka kalla ka ce kana so.
To ni mamaki kuke bani. Muna zaune muna hirar mu. Kun zo kun zauna kun sani a gaba. Kuma ba wanda ya ce mun komai.
A gaskiya baba, baka mana adalci ba. Da za a yi baba garin aure auren ka je ka auro mana wata wai yar kwalta. Haba dan Allah. Kuma wadda ta tashi zuwa ma bata zo ita kadai bai, ta ɗauko mana wani ɗan daudu ta kawo mana shi gida ƙato da shi. Duk iskancin gidan nan mu ba mu da ɗan daudu. A gaskiya baba, baka mana adalci.
Ke kin ci uba ki ce.
Ai gaskiya ta faɗa.
Ba gaskiya na faɗa ba.
Ya za a yi baba, wannan matan ma fa da kake gani fa yar kwalta ce, tare fa suke. Wannan tana ganin kawarta ce fa, sunanta fa.
Ƙawata ce, wai kin san me ake ce mata ma kuwa? Wai zai ashana.
Ashana? Kai.
Ta zo kenan ta
To gidan nan ba zai ƙoni gare ƙona gidan mutane.
To ko alƙur'an Ita ashana ce.
Kwarai da gaske.
Gas ne.
Dan wallahi mun ci dubu sai ceto.
Kai.
Mu kawai mun zo a yi masalaha, kawai yaron nan ya bar gidan nan. Mun yadda ita ka aure ta, amma ita sai ya bar gidan nan tunda bai da gado. Ba haka bane?
Ba shi da mazauni a gidan nan.
Ke za ki zauna ba shi.
Ba haka
Na ce kun gama.
Cikin gidan nan ba.
Eh, ai muna kan To kai magana, muna sauraron ka.
Kun gama sai in yi magana.
Wallahi ita ma sai wasa mai cikin aure.
Kai, duk wanda ya kalle ka a gidan nan ya ga ruwan ustazai, amma kakka manta nan baban Rebeka ya zo gidan nan ya ce min ka je neman aurenta. Ka manta kenan. Yanzu kai ne kake gaya min wannan magana. Ya ni yar uwata ba Hausa na aura, kuma addinin mu ɗaya, garin mu ɗaya, yaran mu ɗaya. Kai kuma ka je neman Rebeka. Kai kuma kai ma ga ka salin alin, kowa ya ganka ya ga mutum. Gara ma kai tunda kana zuwa islamiyya kana koyarwa, kana zuwa islamiyya kana ɗan koyarwa. Ku kuma to bari ku ji tambaye ku, shin gidan nan nawa ne?
Naka ne. Naka ne kuma namu.
Kuma mai gado na sai bayan na mutu.
Ba akwai mutuwa.
To abin da nake so ku gani, tunda ban riga na mutu ba, ba wanda yake da iko da gidan nan sai ba.
To ai sai ka raba kowa a bashi nashi.
Daga ku To ki je ki tambayi malamin da kika yi karatu a gurin shi, akwai inda aka ce ka yi rabon gado kafin ka mutu?
Kun ga mu fa Kawai mu kawo ƙarshen abin nan kawai, mu mun ba da nan da kwana 2 ya bar gidan nan, in ba haka ba za a ga abin da zai faru.
Kai.
Mu fita, in ba haka ba za a ga abin da zai faru. Yauwa, da hannunmu mun ba da kwana 2.
Dan mana da shi ko kuma mu fita da shi.
Iyayen na kuma da suka yi bala'in su suka gama sun yi sun banni bala'in. Ina jiran ku marasu kunya, iyayen ku sun zuga ku. Kin san wani abu da ke bani mamaki? Kin ga da Hannatu? To wallahi har ma gara Hawwa akan, har ma gara Hannatu akan wannan bala'iyar.
Ita ta koya musu fitsara da rashin.
Abin da nake so da ke, duk bala'in da za su zo da shi, ki ƙyale ni da su kawai. Ke dai soyayya ce ta haɗa mu, kuma na aure ki, babu kuma duniyar wanda ya isa ya zo ya ce in sake ki ko ya sa in kori ƙaninki a gidan nan, tunda ba su da duk wani mai gado na sai ya jira ma sai na mutu.
Hanne.
Ya aka yi ne?
Kin san Allah Hanne? Duk abu ne bata a cikin gidan nan. Ke ke ɗauke mu ke da yaranki.
A ina aka rubuta?
Yau ga zahiri an gani kin ɗauke mu a mummuna, kin ba mu kin man da barki.
Yanzu daga ɗakin wa kika fito da shi?
A ya kuka iya ku ɗauke abu yadda abu ku saka damu domin zo.
Na ga akwai a ɗakin abu daga ɗakin ke, wallahi ke masherance mata ce wallahi tallahi. Tsabagen munafunci da kinibibi irin naki, ki fito da abin daga cikin ɗakin ki sannan ki zo ki ce da ni wai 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 ƴaƴana da ni wai barayi ne. Me za a ɗauka? Me kike da shi ba za a ɗauka? Robai me kike da shi? Za ki rena kanki hankali.
Ya ku yi mun ɓarna, ku je ku sai ku je ku ajiye ku yi lif in na fito shi karo da shi, wallahi tallahi sai fito da abu mummuna. Ke kika ɗauke muke da ƴaƴanki. Cokali a ɗauke, takalmi a ɗauke, kwano a ɗauke, ban ɗaki kaca kaca sai ƙasar ta tsiya ke, wallahi sai ki fito mu da abata.
Yawa, A yawwa kaji.
Ce miki barauniya ki fara kan amsa Saboda kin san kina yi?
Eh, an saba abin da an fara abin da aka saba.
Alhaji wallahi ta fito da abun buna.
Ko?
Ka san Allah ta fito da abun buna.
Na ce an fara abin da aka saba.
Wai matan nan wai ta fito da abinta a hannu daga ɗakin ta. Wai amma kina take wai duk abin da ya bata wai a gidan nan wai ƴaƴana ne da ni. Haka fa take cewa.
Takalmi in rasa.
Kuma daga ɗakin ta ta fito da shi.
Cokali in rasa.
Haka ne.
Kwano na in rasa.
Ai wannan inda sabo ni na saba.
Ga ba ta ban ɗaki da kashi da fitsari ƴaƴan ɗakin ta ne. Ga ƙazanta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waliya ne ƴaƴan ɗaki ba sa kashi ne.
Ya kike kai ka ɗana kashi ko ba Annabi.
Ku saurara muke.
Na nake kuma na zo ne abin cin kashin da ake wa ‘'ya'yana ya isa haka. Ba zan lamunta ba, na dani ma an zauna daren a gidan da nake ‘'ya'yana. In raina ‘'ya'yana.
Ka ji wani sabon makirci.
Ai hiri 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 hiri. Wanda wa za ki tafa ke kun ce miƙo min dan.
Ka ji wani sabon makirci ne.
Me zan da hannunki? Hannun duwari duwari.
Da Allah ku saurara. Ke, wannan wani sabon makirci ne kika kullu?
Ba zauna zaman ‘'ya'yana da abubuwan da ake musu ya isa haka.
Yawwa, to wallahi ina daidai da ke. Ba zama yayanki kika zo ba. Kin ga ɗaki can dama ba kowa a ciki, wannan ko ɗakin amarya ta ce. Wannan kuma da wannan kin san cewa na Hawwa'u ne da Hannatu. To bari in gaya miki, wallahi ba zan yarda ki rena min mata ba. Kuma ki sani naira ɗaya tsakanina da ke wallahi ba zai shiga ba. Sai dai ki rinka ci da kanki. Dan haƙƙin ki baya kaina.
‘'Ya'yana sa ciye.
Ni da na gaya miki. Ba za ki rena Na gaya miki.
‘'Ya'yana za su nemo su bani in cin zauna kuma da ‘'ya'yana in yi tarbiyyar ‘'ya'yana a gidana. A gidan ‘'ya'yana.
Za ku Ku kuma kaji da yake kun saba faɗan sai ku ci gaba da yi.
Ke barin ga miki.
Ni bari ma shiga ɗaki.
Barin ga miki wannan gidan ma kika sai ma ka da ishe.
Eh, ‘'ya'yana za su
Ruwa ma ya ishe ki.
Wata sabuwa.
Me kika hango? Ke kuma kika hango?
‘'Ya'yana na ango saboda cin kashin da kuke musu.
Ku zauna.
Kuma ba zan lamunta ba.
Ki naki munafurci kenan.
Eh.
Sai daniyawa.
Eh.
Masu bacci da
Kun raba ni da mijina, kun raba ni da mijina, to saboda haka zan zauna da ‘'ya'yana.
Wallahi je ki zama ki ga ɗaki can. Ga ɗaki can.
Hannunki ne yar baki da mijinki. Hannunki ne
Ba wani, ba wani, ba wani, wallahi ba wani.
Je ki mana ku tafi ku je ga ɗaki can ku je ku zauna.
Ba wani, to shi kenan, zo mu je, zo mu je. Zan je in zauna a gida.
Wallahi ina so ina jin daɗi. Yiri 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 yiri. Wallahi duk matan su dawo kowace ta zo. Wai an zo zaman yaya.
Fito mu da abu.
Kira da gafara.
Ki fito mu da abu. Ba ni ba wani kunya ga shi kina shege shegen dariya. Sai ki fito mu da abu. Kare ƴaƴanki.
Ke ga ki da
Wato Azam. Lamarin rayuwa ne abin mamaki. Akwai wata yarinya tana mugun wucewa tana ɗaukan wanka. Ai ka ga yadda nake ga maka ai.
Da gidana wannan? Kai! Gaskiya wannan fasahi. Zan ba gudun mata 100% kaɗan taka mata.
Shi kai ma na gidana ne.
Don wallahi.
Sai da kai nasara.
Shi ke da sai.
Bara mu faɗa.
Ba su kala.
Sara.
Ba su kala.
Muna godiya. Allah, ba ki wannan magana.
Me zan ji?
Hajiya, na ce da Allah zan iya magana?
To ka tsaye da ni kuma ka yi shiru. Ka yi abin da za ka yi, ina jiran ka.
Na ɗan yawan ganin kina ta ɗan wuce nan kuma na ga ya kamata a ce yawan ɗan taka muke in samu nan baki kuma san sunan ki in san kuma ina ne gidan.
Ka taho a ƙas kuma ba mota. Ka ce?
Kar ki damu. Wani abu ba wani abu ba ne ba. Kawai burina ya za ki amince da ni kawai.
Na yaran ba jin sa nake ba. Na fi ganewa da yaren Dumus. In ji Dumus a hannuna. Ka ga tafiya ta.
Askar ɗina fa a jikin nan fa. Ani kawai ce masa kawai eh. Sai da kai, sai da kai.
Mama, kin san me? Wallahi na ji daɗi sosai dawowar ki. Kin ga yanzu mun huta ba raini a cikin gidan nan, duk macen da ta mana za mu murza ta mu taka ta yadda muke so.
Gaskiya alhamdulillah mama, mun ji daɗi sosai da kin ka dawo. Kin ga na gaya miki ki haƙuri ki dawo, ko ba komai kya zauna don 'ya'yanki. Gaskiya sai dai godiyar Ubangiji, mun ji daɗi sosai da kin ka dawo.
Gaskiya ne mama, alhamdulillah mu ma mun yi farin ciki sosai da dawowar ki cikin gida. Kin ga yanzu babu wanda zai zo ya ce zai mana cin kashi kina kallo baki ɗau mataki ba. Babu shi.
Kin ga yanzu babu wanda ya isa ya mana a cikin gidan nan Yana mai wallahi za mu jasa shi. Bai isa, babu macen da ta isa wallahi.
Ai ni duk maganganun da nake ji ne. Shi yasa nake in dawo in zo in zauna da irin duk abin da ake faɗa haka ɗin ne, to na gani zahiri ba.
Ai abin da ma ya fi haka mama.
Eh?
Sai dai ai tun lokacin da kika bar gidan nan mama, gaba ɗaya ba ma Komai.
Gaba ɗaya ya zama sai a hankali kawai.
Lallai ka.
Mai uwa shi yake jin daɗi a cikin gida mama. Ai na ji daɗi sosai dawowar ki.
Tun bayi da komai muke tare da Alhaji.
Ne ba wani wannan ba ne ba, dama na ga yarinya ne a gidan nan naku, gidan 'yan tara, kuma na ga ina santa, na ji taimu. To kuma na san cewa duk wani wanda yake son wata yarinya a cikin gidan nan dole sai ya zo ya same ka, kun dan gana, kun yi magana, saboda dai halin tsaro dai ka san ba ma dai sai na ce komai ba dai ga wannan dai a dan wannan ko.
Kai kayi kyan kai. Wato ka burge
nema. Ba na faɗa maka ba dama, amma matso ka ji.
Ba shi sharuɗa.
Akwai sharuɗa da za mu gindaya maka wanda suke a cikin gidanmu. Dole sharaɗin nan idan baka bi shi ba, to ba kai ba yar gidanmu. Tunda gidansu abokina kamar gidanmu yake, duk abin da za a yi duk da sani na ake yin sa da saninsa.
To wannan ba abin damuwa ba ne, ku ga yan kowane sharɗa ne zan ɗauka.
Na farko, kar ka wuce ƙarfe 10 gobe baka zo ciki baka zo zance ba. Shine sharaɗi na farko. Idan ka wuce ƙarfe 10, kuɗin ka yayi ya sha ruwa. Sannan kuma kar ka wuce minti 15 kana hira da 'yar gidanmu. In ka wuce minti 15 kana hira, ninki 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 na kuɗi sai ya nunku. Ka fahimci?
Amince, in dai wa'annan ne ba matsala ba ce ba, na ɗauke su.
Yayi kai kyan kai. Ka same ta ka gama.
Ka gama kawai.
Ai gaba ta kai ni ma
Kai ne sai ka yi ka san.
Wallahi ga
Nawa ba na gaya maka ba, dole sai mun samu.